Kai jama'a, 'yan jihar Zamfara, na ji kun dame mu a social media, kuna ta maganganu akan cewa wai a gidan gwamnati mun kwashe komai namu. Shin kun manta ku ne kuka ishe mu tun wata 7 baya kuna mun yi felin mu zo mu kwashe kayan mu? Kun san yadda muke ji kan waƙan nan. Billahi lazi magana kuma ka bi kada ku ga laihin mu. Ku kuka matsa mu kwalhi kaya kuma mun kwashe kayan mu. Don haka kada wanda isa ki zuwa ice muna wai ba mu bar komai ba. Billahi lazi ni niyya ta ha fentin na a goge shi. In ba haka na so ba Allah ya kai. Yanzu wannan fentin da shi kuke kuri kullum sai kun yi hoto ya fi 70, saboda tsaba hoton da kuke ɗauka har bangon ya fara yin fede. Lokacin da mai girma Matawalle ibar bangon nan haske kare shi fiyat, amma yanzu ya fara dakwanewa saboda tsaba hoto. Filasha tana ta batun karkare shi, sai an ɗau hoto kaga sili ya yanke ki ya faɗo. Duk walƙiyar filasha ce ta ku. Sannan kun ce ba abu kuɗin albashi ba. Ba ya ce yana da tiriliyan 9 ba? Ki ɗauko kuɗin iranta ya fara biyan jama'a mana. Iya da tiriliyan 9 ba, duk ya ishe mu a jihar Zamfara mu ci amfani. Yauwa, mu dai muna nan Matawallen nan shi muke yi. Kuna da damar da za ku so naku, kowa na da yancin izaɓi wanda yake. Sannan mu muna da hankali, ba za mu yi mummunan fata ba a gwamnatin mu. Fatan mu ci gaba, Allah ya taimaki kowa. Allah a je YouTube channel ɗina kuma a danna min subscribe. In ba haka ba billahi kai ba mun yi felin ba dai. To mun kwashi kayan mu. Wani na yi nan.
Ka lashe wannan zangon.